1500 da zan kai wa Wicked mai wanki.
Yanzu ya baki wani abu?
2000 ya bani.
Kaga ɗan arziki irin albarka haka ake so.
Ga su nan suna ciki, na jefa, sai a yi cefane.
An gode, Allah shi albarka 'yan nan. Haka ake so. A ban gama ba. Shiga kicin ɗin ki duba ki a ƙarasa.
Wallahi ya ɗora maka wahala.
Ɗora wahala ba.
Dakata. Kan maganar gida da kake yi. A cikin gidan a haka ka gani kuma har na rayu. Na tashi tun daga haihuwa ta har zuwa yanzu har ka iya gani na wuce ka ce kana so na. To baka da damar da zaka iya zuwa ƙofar gidan ka ci min mutunci. Gida gidan mahaifina ne. Kuma baka isa ka zo ka ci mutunci ba, zan iya sawa ai maka duka a nan kuma babu abin da kuɗin ubanka za su yi min.
Ba zan Bari in gaya miki.
Ka san me nake so da kai? Ka san me nake so da kai?
Ba zan da ku ba. In kina musu ki gwada.
Ka san me nake so da kai?
Ina ciki.
Kama hanyar ka kauce.
In ba haka ba.
Wallahi idan baka abin da zan maka a nan wallahi sai ka yi da na sanin zuwan ka duniya. Wuce.
Na dai san ba ki sa
Jama'a!
Kwarto?
Ba kya san mu da karuwa, ba kya san mu da abin arziki. Ai duk abin da kuke ina jin ku daga nan ina tsaye. Eh, ga wanda zai sa mu a danshin arziki, mu ma mu shigo gari kamar sauran jama'a, ba kya so ki nemi na bakin ciki. Kika bi wannan matsiyacin. Mutumin da zai miki hirar ɗata da yalo, eh, da ɗan tamatsitsi da agwaluma, ga yamin abin arziki da yake tare da shi. Mai shago, me za ki samu? Me za ki samu a mai shago? Shi yasa yayarki tafi abin arziki. Idan dai ta fita waje ta dawo cikin gidan sai kin ga ta dawo da leda ko ta je shopping. Bayan ta dawo da leda kuma za ta dawo da yan canji a hannunta, an yi mata shopping ko da ɗan kuɗi ta ce umma gashi ina Allah shi albarka, Allah ya baki masu yi miki, amma ban da ke yar bakin ciki. Kine mana bakin ciki, mu ma mu huta jikin mu ya bulbul ya kyau, kine mana bakin ciki ko? To ga ya mu menene in ba haka ba ne?
Yanzu Umma ke burin ki a rayuwa kenan in auri wanda bana so in je zama ya ki daɗi kuma ya zo ya sako ni in dawo gida. Ba fa arziki fa shine fa abin dubawa ba.
To dan in kika auri matsiyaci duk soyayyar ki da shi, ai dole ne ki guje saboda babu, saboda babu komai kika tambaya babu, tun kina son nasha zaki je kin tsane shi, ka sai da akuya ta da tana ci maka danga.
Wallahi umma ya fi kwanciyar hankali in dai har ina son shi za mu zauna lafiya da shi kuma abin alfaharin ku kenan.
Oh, ke zaki gaya min abu mai kyau kenan. Ke zaki gaya min mai kyau. Sai ki je ki same shi. Sai ki je ki aure shi, duk abin da ya same ki babu ruwana. Kar ki sake ki tako cikin gidan nan ki zo da sunan baki da shi ko kina buƙata a miki taimako. Kar ki ga kina da farar fata a abu gida ne ke samun abincin da yake ci ke yin kyau. Idan kika aure shi babu komai ba, duk wani abin zai kare.
Kuma fa baki fa kike mun fa wannan fa baki ne fa kike mun.
Ai wallahi idan kika ci gaba da takura min sai na gwabje ki. Je ke kika sani.
Kuma ke ma ba baban ba talaka ba ne ba.
La ha'ila na haifi abin da zai mun gori. La haula fi sha'atin lahi.
Ba gori ne miki ba, kawai dai ina tuna miki ne ko da lokacin baki haife mu ba. Amma dai ai dai shi ma dai ai talaka ne kuma kika aure shi kuma kika zauna lafiya ai kika aure.
Amma dai ba zuwa ke neman zance da yaro da ɗata ba. Za ki wuce gidan kurkuna ɗan kin. Shashasha banza shashasha, ana gaya mun gaskiya ba kwa ganewa. Yar bakin ciki kawai ga alkhairi ne yana zuwa yarinya kina sa kafa kina shurewa, kin fi so mu zauna a talauci a tsiya. Idan na aure ba miki matsiyaci shikenan kuma sai in zauna haka a tsiya har tsufa in mutu a talauci. Ba za ki gan ci uban yarinyar nan kudan ma bari. Fati? Ke Fati?
Na'am Umma. Lafiya?
Kin ga halin yar uwan nan taki ko? Yar bakin ciki. Wai wani mai arziki ne fa ya zo nan ƙofar gidan ya kira ta yana son ta. Ba irin bakar maganar da bata gaya masa ba, ta ci masa mutunci, ta kore shi, sai wani matsiyaci mai shago wanda ba shi da komai, babu abin da za su samu a gurin shi ta kula ta saurara.
To Umma me abin daga hankali ba ta mana. Ita ce za ta zama cikin wahala. Ni wallahi ban ga abin daga hankali ba ana.
Shi yasa kike burge ni.
Ki ƙyale ta.
Shi yasa nake son ki. Kin ga ke idan ba mai mota ba ko da kika yana danshin arziki a tare da shi ba to ba za ki kula ba.
Umma, ya ma za a ke ki auri talaka, mu mu auri talaka mu kare a talauci. Ai gwara a dinga samun bambanci. To ya za a yi ma in auri talaka ke ma kin san ba
To in ban da abinta me za ta samu a gun mai shago? Gaya mun me za ta samu?
Ina fa?
Kin ga ke in kika fita to ƴan ledan nan zaki dawo da shi. Dan abu mai dan maikon nan zaki dawo mana da shi. Ƴan canjin nan farare bugun Abuja zaki kawo min.
Ki ga dai ran nan. Wallahi.
Shi yasa nake ƙaunar ki ƴata.
Dan fari dai sa aka ce, amma wallahi tallahi ni dai wannan yarinyar ita ya kamata in ji a jiki, amma saboda bakin cikin ta da mungun hali irin nata yasa ba na ƙaunar ta.
Wallahi sa mata ido ba dai shi ba ta je ta aure shi. Sa ƙare a kantin kullum yana tunanin ya za a sai siga gishiri a kawo su ci abinci.
Ina akwai yarinyar banza. Kin banda bakin ciki irin na dan yau?
Ki ma bar magana da ni ban ga abin ɓacin rai ba a nan.
Ai na fi so ne halin ku ya zama iri ɗaya. Ke da ita.
Ai ba za ta yadda ba, ki gani ko hira ba ma yi ba.
Ki dinga ɗan bata shawara mana ko za ta ɗauka.
Laifin ƙawayenta ne. Su ba sa tunanin su yi sama, kullum suna a bani.
To amma Allah haɗa ta da ƙawayen banza.
Har da ƙanwar Yusuf Magarya ce.
A'a, subhanallahi, lalle ko dole ta bi talaka. La haula fi sha'atillahi.
Wallahi.
A a a a a.
Tana nan wata baƙa kamar shi.
To Allah ya kyauta. Kun gama aikin abincin ne?
Zan ga.
To gama da Allah da wuri. Ga yayarki mai halin arziki, eh, mai nemo abin duniya ta kawo mutane, inda yadda yake take nemowa take kawowa, haka ke ma kike nemowa ke kawowa. Ai da tuni na fa ka tashi. Wannan ɗauko maɗan ma ba za a ga ina da shi ba. Yarinyar banza, yarinyar gobe.
Ai Allah Allah nake ganna ƙofar gidan nan. Yara ne suka min yawa a ƙofar shagon. Shi yasa shi ga ban zo da wuri ba. Na ga sai fushi kike.
Bayan da baka zo ba. Wani ne fa ya zo wani kama mahaukaci wai yana so na.
Ya ce yana son ki.
Yanzun nan yayi nan. Wai yake ce min wai baban shi yana da kuɗi. Wai zai siya min komai da komai wai za a rushe gidanmu. Kawai gaya maka ne masa ihun kurɗa.
Baban sai yana da kuɗi. To Allah na tuba ko mu kullun ƙofar ban of the ne mai ruwana da kuɗin sa ne. Ba abin da ya damun da kuɗin sa. Ina ma ina nan.
Ai dai ka san ba wanda ni dai a rayuwata nake so in ba kai ba. Ina ruwana da kuɗin baban shi.
Ni ne shaida, ni ne shaida dalin. Ni ne shaida dalin. To yanzu ni kin san me problem ɗina ne?
A'a.
Problem ɗina ni yanzu, baby. A ce wani zai raba ni da ke. Shine tashin hankali na.
Ni fa babu wanda ya isa ya raba ni da kai. Saboda ai dai ka san irin son da nake maka ko.
Ni na sani. Yanzu kina ji na? Abin da nake so da ke, jibin Allah ya kai mu, za mu je da ke mu duba kanin babanmu baya da lafiya. Kin ji? Ki shirya in Allah da jibi.
Shikenan. Ni ma ina da wasu kuɗi sai mu hau mota sai mu tafi tare da shi. Kaga sai mu san shi da.
Sarki dalin. Zai ya ta kira. To yanzu to shikenan ba komai.
Menene? Faɗi mana.
To kin san menene?
A'a.
Da so nake idan Allah ya kai mu nan da in mun dane daga wancan dubiyar ko daga nan ko kuma washe garin nan sai mu je mu hoto.
Eh. Ni wallahi har na fara jin kunyar.
Ni ba kunya taki nake ai. Dalin dalin. To yanzu ya za a yi dalin?
Eh.
Kin ga yanzu tunda Umma ta dawo?
Ni bayan baka ce jiya baka mafarki na ba.
A a a a a ai ba jiya ne ba, yau da asuba ne.
A'a.
Ai mafarkin da ake nema fa ita. Kin san mene a mafarkin?
A'a.
Wai bayan fa mun kin tashi daga bacci.
Eh.
Kawai sai kika ce da ni tashi tashi lokacin sallah. Firgin ina gani na sai na ganna akan tabarma. Wallahi dalin.
Kuma da ka tashi akan tabarma ka tashi ko ka san mafarkin asuba yana zama gaskiya.
Eh wallahi akan tabarma na tashi.
Dama jiya akan tabarma ka kwana.
Eh.
Wallahi zan sai maka fulo.
Dalin dalin. Ba. Na gane. Yanzu zuwa zan yi zan je kasuwa in yi siyayya.
Okay to.
Kin ga kada tunda kin ga rana ta yi, dama kin ga ba zan iya zuwa ba ne, dole mun riga mun saba wannan lokacin nake zuwa in ganki.
Eh. Eh.
Ko ba haka ba ne? Zuwa zan yanzu kin ga in naje kasuwan nan in je in dawo da wuri. Ko saboda kin ga mutane za su rinka zuwa nema na su ga shagon a kulle. Yanzu to me zan to miki da shi?
A'a. Ni dai ba komai da nake so.
Sarki dalin. To ko ɗata ko yalo ko goba ba zan to miki da shi ba?
Ka ga idan ka sai yalo ko ɗata ko goba.
Eh.
Cikin kuɗin da ka tafi sayayya da su in za su ragu.
To kin san Allah idan kika yi wannan fara wani abu nake ji shi ni kaɗai fa ya shiga cikin nan yayi lumu. Kin gani ba? Kin gani ba? Kin gani ba?
Ni wallahi gaba ɗaya lokacin nan nake jira.
A'a a a a
Gaba ɗaya hankalina ya karkata ga lokacin nan. Sabida duk lokacin da na zauna tare da kai farin ciki nake shiga.
eh masha Allah.
Kai ko kallo na kai ji nake gaba ɗaya na shiga cikin wani farin ciki.
Allah suti. Dale. Kina ji na?
Ina jin ka.
A jiya shaidar ne mafarki. An ɗaura mana aure an kai ki. Na yi da ke ki buɗe kanki ke. Ke albishirin ki. Ni fa abin da nake gaya miki akan ƙauna, akan soyayya da nake miki. Ɗaya ba zan miki ƙarya ba ke ki. Tun kan na kai kuɗi gidanku nake ɗora soyayya mu akan turba ta love, ta ƙauna.
To kai baka ga alamun cewa duk abin da ka ɗora ya riga ya hau ba? Ai ni yanzu ban sabu da soyayyar kowa ba irin ka. Kuma bana ji zan iya soyayya da wani in ba kai.
Na sani. Na sani, na sani, na sani, na sani.
Kawai dai fata na Allah ya kai mu lokaci.
Allah kai mu ranar nan, ai ranar nan akwai shagali. Dan ranar nan kin ga sai ne rawar bardo, kin san rawar bardo?
Wani irin rawa ne kuma?
Wata rawa ce nake gaya miki da kafa ɗaya ake. Ah, dalin dalin.
Ana rawa da kafa biyu, kai kuma da kafa ɗaya kake yi?
A'a, da ɗaya zan, da ɗaya zan. Allah na tuba, ana ta fatan Allah ya kawo rana.
To kai in ban da abin ka ma ka taɓa jin ango yayi rawa?
Ya kawo. Abin da na ɗauka waɗanda ba sa rawa a ɗaurin aurensu ba su damu da bikin ba ne ko kuma ba su damu da wacce suke so ba.
To amma dai mu duk wanda ya kalle mu ya san mun damu.
Ai kina ganin mu sai kin san cewar mun yi macin ne da ke.
Assalamu alaikum.
Amma sannu.
Ya Allah zo. Magana nake miki, ki zo. Wannan shine fa mai tare da gindin tsami can fa, wanda jarinsa kwata kwata gaba ɗaya bai fi ƙarfin in siyo miki indomie ko boga da shinkafa ki cinye a dare ɗaya. Amma kin zo kin rufe ido.
Wallahi, wallahi ko wankin takalmi yake shi na gani kuma shi nake so kuma shi zan aura. Duk abin da kake, duk wani irin pretend da kake, wallahi ba zai sa in aure ka ba.
A ina a
Da Allah ka ga rufan baki ba kai yake ba. Ga wani da nake magana. Amma ina mai tabbatar miki da cewa ko wallahi sai ki gane kin yi asara ko ban san cewar ke ko baki ma san me yake ina jin akwai notin da ya kwanci a kanki.
Idan
In har zaki tsaya kina kula wannan yarga tsula wai kina tunanin cewa shine wanda zaki aura, ki nuna ƙawayenki, ki nuna ƴan uwanki, ki zauna da shi cikin farin ciki. Wannan kibar taki ko ina mai tabbatar miki cewa daga zarar an kai ki kin yota ko wallahi sai kin zama kamar mai kanjamau. Don wannan jarin tare da tasa ko sati ɗaya ba zai riƙe ku ba.
Haka aka gaya maka?
Kai kuma gaskiya ko da ba zan magana da kai ba.
kai
Dan
Da kar
ai
Allah, dan
ka rufa
a ke shiru kaga dan da ke
Annabi ka matsa daga ƙofar gidanmu kafin in tara maka mutane su maka dukan tsiya a nan gurin.
ke na yi kama da mutumin da zaki
dan da na ce miki
Na yi shiru sweetheart,
tara wa mutane
na ce miki kai
na yi shiru.
na yi.
kai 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 saurare ni. Ni ba sa'an ka ba ne, ni ba abokin yanka ba ne, ni ba abokin
Kai gafara da Allah, muna magana da mutane kan ke ina mai tabbatar miki da cewa ko sai kin yi da na sanin kula wannan.
A?
Dan ina cigaba da tsayawa ko bakin sawari yake wallahi. Ina cigaba da tsayawa amai zan yi a nan gurin. Ke kuma kin yi asara wallahi.
shadda ce ni.
Oho dai, haushin rashi ne kuma so ne bana son ka kuma ba zan aure ka ba, shi na gani kuma shi nake so.
A'a, kwantar da hankali, kwantar da hankali, kar ki tada hankali. Kin san me dalilin da yasa duk ya zo wannan abu? Eh?
Saboda ya ce bana so.
A'a, sabi na farko ba kya ƙaunar sa, sannan kuma na biyu idan kika ƙare mai kallo, ki mai kallo na tsaf, ke kin san cewar duk mutumin da ya gaji arziki ba yadda za a yi yana kushe wani.
Kaga, sweetheart, ka kwantar da hankalinka. Ni dai zuciyata kai ta gani kuma kai nake.
Na fi ki sanin haka, na fi ki sanin haka.
Yanzu dai mu ɗora maganar mu daga inda muka tsaya.
A in kina ji na? Yanzu jibin Allah ya kai mu, jibi za a sake alalle ai ko? To, jibi za a sake alalle ai ko? Eh? To dama kin san magana da aka yi ran ɗaurin aure za a kale. Ko ba haka ba ne? To dama rago a tamfa ce jiya an kawo guda uku. Jiya jiyan nan aka kawo ta. To zan saka in Allah ya da ranar ɗaurin aure duk komai ya haɗu. A'a, kai ni kai na za ki ke kunya. Ai sai ya ta dalin. A'a, bar ƙauna.
Ya. Kai, ani sai na yi sati ban je makaranta ba. Ana ta yaya ma duniya a makaranta nan je. Haɓa ba yanzu ba. A'a. Maryam, daman kina nan?
Da Allah malam dakata. Kai har kana da bakin da zaka iya tsayawa gaba na kai magana? Ka manta abin da kai wa ƙawata?
Me ne mata?
Da Allah kar ka raina min hankali mana. Ni zaka tambaya me kai mata?
Ke ma yanzu kenan kin ɗauki zigan mutane da suke ci ake cewa ne mun ne mata ciki. Ni ba ni ne mata ciki ba.
Tare tare fa nake da ita. Duk abin da yake faruwa a kanta na sani. Kada ka manta duk abin da kai wa ɗan wani sai an waɗa. Kuma ko kuma ai wa ƙananka ko kuma ai wa wani makusancinka.
Allah malam da ka kada ki yi min rashin kunya.
Ba ki za ƙofar gidanmu ba ki nemi ki ci mun mutunci, ki tara mun jama'a mutane san me yake faruwa.
Kai ko kunya baka ji? Kai dan Allah ko kunyar duniya baka ji?
Kunyan
To wallahi ka sani, na ƙara maimaita maka wallahi wannan abin da kai ka rubuta ka ajiye sai ya faru a kanka.
Ke idan aka ta fito ni bari na faɗa miki. Ni ba ko ke na samu dama akan ki wallahi Allah sai na cimma nufi na akan ki. Za ki zo kina mun wani faɗa wai ke ga ustaziya?
Amma wallahi baka da hankali. Daga ganin alama wallahi ka samu matsala.
Matsala?
Ni zaka kalla a gaba na ka ce wani wai ko ni ka samu dama a guri na? Dala malam bana hanya wuce.
Allah malam. Ke ki shiga ba taitayin ki fa. Ki shiga ba taitayin ki fa. In kina yawa suna rabuwa da ke wallahi in ki kai mun sai na miki dukan tsiya wallahi. Ina abuna yare nan ta zo ta bata mu.
Abokina, wai kai gaba ɗaya kwana biyu baka zuwa shagon.
Aba abokina. Kai kana da matsala. Kai yaro kai marowaci ne. Idan na zo shagon naka in na ce a ɗan bani kuɗin madara guda ɗaya ce na sha. Ba bani ake ba kuma sai na dinga zuwa.
Kai abokina, ai gaskiya fa ni fa a yanzu a halin da nake ciki dole gaba da marawaci ma ka ga ni ba matsala ba ne a wajena.
Duk shagon ma naka na gadi ya fara ƙarewa.
Ba dole ya rame ba.
Me yake faruwa ne?
Ka san fa auren tun fa da auren nan yanzu na. Tun da auren nan yanzu na gaban ni ma kaina nake ganin shagon ramewa yake saboda me? Saboda duk komai na shagon a cikin harkar auren da nake sa.
Kai in ban da abunka sai duka ka kwashe jari ka ce za ka yi aure, to idan ka aure yarinyar da me za ka dinga ci da ita?
Abokina, ni na san abu kawai.
Kai in ban da abunka kai da jarinka ba wani ƙarfi ne da shi ba ka ce za ka yi aure?
An riga an ce duk mutumin da yana cikin tsanani na rashin kuɗi to ya ƙoƙari ya duk yadda zai da rigima da hayaniya da tashin hankali ya aure. In dai kai aure to Allah zai kama waraka.
Allah zai kama.
Waraka.
Ba faɗa ma wannan kisa.
Kai akwai kisa fa da aka ce fa idan mace ɗaya ce da kai kana cikin talauci, talauci ne ma tsanani ƙara ɗaya, kaga biyu kenan. Idan biyu ce da kai talaucin ya tayar ma da hankali ka rasa inda za ka rasa ranka kuma ƙara ɗaya. Uku kenan ko? Kai idan kai ukun nan baka samu waraka ba hankalinka bai kwanta baka dawo hayyacinka ba ka ƙara uku. Wannan ukun za ka samu.
To ni ban yarda da wannan maza ba, duk wanda ya faɗa ma baka. A ina wani gidan za ka zauna? Kana da gida ne?
Gidan haya nake a zaune.
Gidan haya?
Akwai Allah eh.
A gidan haya za ka zauna?
Eh mana.
To shikenan idan duka komai na shagon ya ƙare, da me za ka dinga ci da mata?
Wai kai babar gaji. Na fa gaya maka in na auren fa ban samu waraka ba wata zan ƙara. A'a, a cikin su biyun za a iya sa in ba a samu a ta biyu ba za a samu a ta uku, in ba a samu a ta uku ba za a samu a ta. Za a samu wata take da ƙashin arziki. Ko?
Sa kana da matsala wallahi. Ni ɗan ba na madara.
Eh?
Madara.
Madara. Ka san nawa ce madara yanzu ko ba ta fi tashi daga 30 da kasan da yanzu naira 55 ce. Hauka nake? Mahaukaciya ce ta yi ɗaukar madara guda in baka hauka nake?
Yanzu ba wani abin da.
Zan baka kayan yara.
An yara.
Eh, ai yanayin kada amarya ai kada ƙawayenta.
Wannan abin kawai naira 500 abin da za ka bani.
Daban da in ci na shafi sati biyu da ci ba.
Kai mugun marowaci ne. Haka za ka ƙare.
Kai kai, ka ji ɗan iska. Kai kanka kana fama da gemu kai ka ce tseren tsatso. Ba kai ni fa barkaji. Aure yanzu na fa billahi lazi in na aure ta ma na zuwa raka ta ki zuwa ƙara aure zan. Hauka nake? Ko hudun nan ne fa.
Ina da matsala zan iya zuwa gaya miki.
Salamu alaikum.
A'a, Mala Abba, ya garin, ya gida, kwana biyu.
Lalle ne? Alhamdulillah wallahi sai godiya Allah. Wallahi ka san wajen.
Ina ta neman ka, ina ta ƙoƙarin yaya za Allah ya haɗa ni da kai.
Eh, eh,
To, ahe za ka zo.
ƙwarai ma kuwa.
A'a, wai ko weekend ne ya gaya maka cewar ina neman ka weekend mai wanki?
Ƙwarai ma kuwa.
A haba, na gaya mar ai in ya ganka ya gaya maka ina neman ka.
Tabbas. Ai lokacin da na biyo ta layin gidansu ne ai.
Okay.
Muka je muna ɗan gaggaisa sasa ne yake kora man jabe to in Allah dai idan na fito daga gida zan tafi kasuwa sai in biyo ta gurin gaba dan gaisa.
Madalla. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. To ka san dai wanda nake maka?
Wallahi. A sai ka faɗa Allah ya sa alkhairi.
Alheri ne in Allah ya so.
Allah ya so.
A ba komai ne yasa na ce kira min kai ba illa da Allah.
Eh.
A biki na ka san saura sati 2.
Bikinka?
Saura sati 3.
Allah sarki ango ango ango.
Eh, to shine nake so da Allah idan Ubangiji Allah ya sa za a iya.
Eh.
Yadda Allah ya rufa ma asiri, ni ma ka taimaka ka rufa min asiri. A in Allah ya so nan da sati 4 kenan.
Eh.
Bayan biki da sati 1 zan baka da Allah a tamfa nake so a kawo min turmi 4.
Turmi huɗu.
Turmi 3, turmi 3, eh ta isa, he uku ne raguwa.
Turmi uku. To shi ke da ba matsala.
Yawwa.
Gabba ke mun wasa fa.
Abba, kai kaga alama wasa tare da ni ba harka wasa ni.
Gabban kama ba ke mun wasa fa. Eh? To ai ba nan take ba ne ai.
Ba karka damu, karka damu.
Eh? To shi kenan.
Goban Allah ya kai mu sai maka.
To shi kenan ba matsala ni kuma in Allah dan ɗauko maka masu kyau kuwa.
An gama mana ba.
In Allah ya sa yarda.
Ai na san ka, ka san atamfa.
Eh? Kai ba matsala yi.
Shi yasa na neme ka.
Gaskiya ne.
Na gode malam Abba.
Abu amfani abotan ki kenan yi.
Ai gaskiya ne.
Ka gani?
Na gode. Na gode.
To shi kenan bari gangara ni kasuwan.
Shikenan.
Shi kenan ka ce nan ana kake kenan.
Shikenan malam Abba. Wallahi ai dama ka san mu muna nan ai.
Allah sarki.
Wallahi muna nan.
Na ban sani ba ne ai da na dinga zuwa man zara ko ai madara ce ka dinga ba ina dan shayi ina dan kai dan yaro na ana yi.
Eh. Haka ne. Shikenan to sai an jima.
Bari in tafi. To shi kenan sai an jima.
Wai ko madara in ringa bashi. Hauka nake zan ɗau madara ta in baka? Kai dai ka kawo min atamfa ba kyauta ba bashi zan baka kuɗin ka. Kaka ta yanke saka. Da can Allah na tuba ina ta tunani ya za in cire kuɗi na in siyo atamfa ga bashi har gida. Allah ya kai bayan biki sai a nema a bashi.
Jiran dawowar. Saboda ka shirya mana gurin fatin amare da na ango.
To za ka ce ni fa abin da ya dawo da ni kenan.
Eh, ina jin.
Ai dole a ce an yi biki.
Yau ashe kana ganin sako na ta WhatsApp kullum na kai na tura ma sako, ina tura ma daɗin biki, daɗin biki, daɗin biki ba.
Allah dai nuna mana lokaci. Ni ba zan ci ba, ba zan cika baki ba, amma dai Allah ya kai mu lokaci.
Eh, Allah ya kai mu. Wai misali in mun tashi yin fatin bari za mu a ɗaura aure ko kuma bari sai a kama a ɗaura aure?
Zai kai mu wannan. Ana washe garin ɗaura aure sai a je a gyagije, a je a yi bacci da safe sai a fita ɗaura aure.
Yawwa, yanda za a yau shi ke wallahi. Alhamdulillah, kai ai shi yasa nake son idan ka dawo ka tsara mun komai da komai, kai abun ka kamar fa a rubuta haka kake abu fa.
Ba a magana.
To waya ake kira?
Ba ga nan fitowa. Na je wurin sabgar bikin abokin nan nawa da na ce miki na zo. Ok, to ba matsala.
Ka gaishe ta da kyau, ka ce ina gaishe ta.
Sai yana gaida ke. Sai na fito.
Ya maganar mawaƙi kuma waye kamata da ko dan dai duk irin wannan abubuwan kai na bari a hannunka.
A to in mawaƙi ne babu matsala.
Na ban maka wannan a hannunka. Da irin motocin da za mu shirya da mawaƙan da za mu nema, yawwa, kuma a ɗebo mana abokai latin.
Duk wannan kar ka samu damuwa kawai da Allah ya kai mu lokacin.
Da su wa'anda mun shiga mu ɗin ne.
Ni ne fa. Wai ya sunana?
A dole ne ƙwarai kuwa, shine gaskiya ne.
Kamsu su baban kwalta fa. To shi ne ai kar ka samu damuwa mutum yana.
Sunan ka kansa special ne.
Kamsu su baban kwalta.
Shine ai gaskiya ne. Allah ya kai mu wannan lokaci.
Allah ya nuna mana.
Amin da Rasulullah. Na gode fa, na gode.
Bari in sa.
Yawwa. Fati, Maryam, kun ga dai saura sati ɗaya bikin ku ko? To, ina so ne in ɗora ku akan hanya wacce za ku ƙaru, kuma ku samu abin kanku, ni ma na samu nawa. Yawwa, ko ba haka ba, ko da ma da ke Fati, dan ita wannan Maryam ba a ta tata. Idan kika je gidan mijin nan, idan ya kawo buhun shinkafa, idan Allah ya yarda aka yi auren nan lafiya aka yi lafiya ko, to ba miƙe kafa za ki je ki zauna kawai a gidan miji ba, a'a, ki nemi abin kanki, ki tara abin duniya, dan yanzu shi ake ke ce ne.
Idan ya kawo buhun shinkafa kika ɗiba kika dafa, to ki ɗebe kamar mudu 10 sai ki je ki sa shi a cikin sif ɗinki, sai ki jera kaya a kai. Kin ga babu wanda zai gane ko shinkafa ce ko kaya. Idan taliya ce kika ɗauki guda ɗaya kika dafa, to ɗebe kamar guda biyar. Kafin kwana 3 katan ɗin taliya ya ƙare. Shi ko shinkafa kafin kwana 10 babu buhun shinkafa. Kin ga kawowa wani zan yi haka indomi. Irin akwatin nan na masu kuɗi, ki samu ki san yadda yake buɗe, ki buɗe ki ɗibi kuɗi masu yawa ki ɓoye su. Idan bayan baya da wannan idan ya shiga wanka.
Haba Umma. Umma, wannan fa ba ɗabi'a arziki ke koyarwa. Duk uwa ta gari irin su uwa. Yanzu Umma, burin ki a ce mun je mun yi aure an samu da irin wannan halayyar? Sata ne fa Umma da shi.
To yar baki.
Take koya miki ko take koya min? Ina ruwanki? Dama fa na daɗe ina baki shawara.
Ke da tsaya Fati, ke da zaki auri matsiyaci? Ai ke ma ba barin ki ne ba. Shi ma ɗan 200, ɗan 100 ki samu aljihunsa ki ringa ebewa.
Sai dai su ɗin.
Wallahi ba zan ba. Ba zan
Dama
Ah, za ki ebewa ba.
ba wallahi.
sai dai 100 ko 200.
Ai dama na san ke yar bakin ciki ne. Shi yasa
Idan kika fara da talaka da shi zaki ƙare.
ƙwarai kuwa.
Okay, ke burin ki ki ta yin aure kina fitowa, ki ta aure kina fitowa har mutuwar ki?
To in hakan ya samu ma me a ciki?
A'a tsaya, ita ce jari na, ita ce jari na, ita zan gaya wa ta ɗauka, kuma ita ce jari. In dinga tatsa daga jikinta tunda ke ba za a samu a jikinki ba. Sai ki je can ki karita. Allah ya miki albarka.
To gaskiya Umma, wannan ba ɗabi'a ba ce, ni kuma dai har ga Allah ba zan yi ba.
Shi to uwata, ko gado babu, ko kayan ɗaki babu, amma ita babu.
To aniyar ki ta bi ki ma. Aniyar ki ta bi ki wa zai sani ma. Umma.
Shi yasa nake ƙaunar ki. Allah shi miki albarka.
Amin.
Allah ya sa ki samu dankara dankara mota.
Amin, ta fi so mu je mu ƙare a mai da yaji. Ci fa abincin gidanku.
Dankara dankara guda 10.
Ci abincin gidanku mai da yaji.
Irin manya-manyan motocin nan.
Da ke kika rayu kuma.
Tsaya ki ji Fati. Allah ya baki irin manya-manyan motocin nan wanda sai an taka an ɗaga ka za ka hau. Ke kuma ki zauna siya a kawo ki a jaki in za ki koma a sake ɗora ki a keke a karita.
Amin Umma. Amin. A Umma ki Umma ki dan takaita, Allah sa ya samu ko ɗan jifan ne ya siya.
Wai wannan ai ba za ta yi ba, wannan ba abin da za su samu.
Gaskiya ni dai ba abin da zan yi Umma. Zan je in zauna lafiya da mijina, zan masa biyayya kamar yadda ya kamata. Mu zauna lafiya ni da shi. Na san komai daren daɗewa dole zaki alfahari da ni wata rana.
Eh, wannan magana da ki faɗa akwai ranar da kuma za ki zo za ki da na sani.
Ke kuma ki je ki ta yi ba dai abinci ba? Allah ya sa ki kwaso abinci ya nika miki duka.
Zan ƙone miki baki ba a gaba na ke gaya mata ina ɗora ta akan hanya, ke kuma kina gaya mata magana da ba shi kenan ba.
Umma kin ganta ko? Kin fare na ni, ki kiyaye ni fa.
Maryam, Maryam, Maryam.
In ba ka ba har shagon nashi zan bi in sa a masa ɗan iska.
Ni fa Umma fa ba fa da ke fa nake ba, ni fa ba fa da ke nake ba fa.
Fati, ajiye abincin nan.
Ko da dai. Bani.
Gwada yar kashi da ita.
Dawa. Wallahi Umma nika mata duka zan yi, na rantsi da Allah. Ko da ke ganin na da kiba, Allah Umma na fi ta ƙarfi, ai ta san karo na da ita babu daɗi. Ki gwada ki gani.
Au haka ne?
A'a, abokina.
Okay. Ango, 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 wajen amarya. Ango, wajen amarya. Ina amarya?
Ina wai kai ta wani hasken wahala ne.
Ta baka buɗe shago ba?
Shago ba komai a cikin in banda wuya yanzu. Komai ya kare fa.
Ya ƙare?
Eh.
Sai mitimis.
Eh.
To garin yaya?
Saboda tun da na auren nan dai dama ɗan ragowa abin da yake cikin mun cinye.
Daman sai da na faɗa maka abokina, ka ce na takura maka. Takurin baka mutum bai shirya aure bai ce zai yi aure. Haka ake rayuwa. Haka ake rayuwa. Ai ɗage ne a rayuwa idan ka bari, amma wai ka kamun wani nasi an ce wai idan mutum ba shi da kuɗi wai ya aure wai menene ya ƙara samun buɗi, to ga yi irin ta nan.
To ai ni yanzu babban tashin hankali na ma fa ko a ce gari ya waye.
Allah.
Allah wallahi. Garin nan yana wayewa tashin hankali nake shiga, baka san irin tsanani da masifa da tashin tsiyar da nake shiga ba.
To.
Shine matsalata.
To.
Amma yanzu babban abin da ni nake so guda ɗaya ne. Abokina ne kai ma abokina sosai. So nake sai yanzu da Allah, idan Allah ya sa kana da kuɗi ka taimaka ka ara mu ko jaka ɗaya ne. In Allah ya so ya yarda idan
Kaga irin ta ko? Kaga irin ta ko? Kaga irin ta ko?
kana ji na?
Idan matsayin mutum bai kai ba, kada ya ɗage.
Haka.
Kada ya ɗage. Da a ce kana da damar da za ka yi auren nan, don ka yi auren nan ba matsala ba ne. To yanzu gashi nan ka yi auren, ga halin da ka jefa kanka a ciki.
Abokina, yanzu kafin taimakon da za ka yi dan Allah dan Annabi, ko jaka ɗaya ce 200 ka taimaka min da ko aro ne ko rance ka taimaka min, Allah ya na samu aiki sai in baka.
Sai ka faɗa. A ni ba rance zan baka ba, kyauta ma zan baka. Ai ka fi ƙarfin wannan ne a gurina.
To abu Allah ya bar zumunci.
Wanda ya ciyar da ma'aurata, shi ma Allah zai ba shi lada.
Allah ya bar ƙauna. Allah ya bar to ban a dan ban 500 ɗin.
200 da kake so ko? A'a, 200 da kai kace dan Allah. Ba na son yawan zari. Na san dai wannan ya isa ka je ka ko garin kwaki ne.
Eh wallahi.
Ko garin kwaki ne da kuli ku je ku rufa kanku dai asiri. Tunda kai kace za ka iya yi. Ni me yasa ban yi auren ba?
Gaskiya haka ne wallahi.
Ni ba na fika ƴan mata ba, ƴan mata nawa a unguwan nan, amma har yanzu ban ce zan yi aure ba saboda me? Ba ni da kuɗin da zan yi auren.
Haka ne.
Amma tunda kai kace za ka yi, ka je ka yi. Tashi ka je kada yarinyar mutane ta mutu.
Na gode.
Maza maza ka je ka so garin kwakin nan ka je ka sha. Maza maza.
Za mu abokina.
Mutum lokacin sai bai yi ba ya ce sai ya yi ɗage. Kawai ka aure ƴan mutane ka je ka bar ta sai yunwa ta kashe ta. Matsalar kuma ka kama gidan haya shekara ɗaya. Shekara ɗayan nan tana zuwa kuɗin haya ya ƙare sannan kuma ta haihu. Da me za ka yi hidima? Eh, mutum kafin ya aure kamata ya tsaya ya nutsu, ya shirya ya san me abin yi sannan ya yi. Allah ya shirya, Allah ya sauke.
Mutum ya fita tun safe fi sabilillah ya ce zai je ya dawo ya kawo min abinci har yanzu shiru. Anya ma ba gida zan je gurin Umma karɓo abinci. Bari in je gurin Umma. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Na'am.
Wais, sannu Umma.
Yau sannu lafiya?
Ina yi?
Ni ma bai ishe ni ba. Abin da ya kawo kenan cin abinci? Abin da nake gaya miki kenan tuntuni. Ki tsaya ki auri mai arziki wanda ya san me yake yi, kin je kin auri wanda ba shi da komai. Ka sai da akuya ta dawo tana ci maka danga, to ga irin ta nan. Ni ma dumame ne, bai ishe ni ba bare ke ma ki samu.
Kuma koma dai menene ni fa ƴarki ce fa.
In ya ta ce da na gaya miki lokacin da na gaya miki me yasa baki ji ba a matsayin ki na tawo yar, eh ki ji magana da na gaya miki ne mai arziki ki aura ki ci ni ma in samu ni ci ƴan uwanki ma su samu, amma baki ji ba kika bi shi ka je ka auri matsiyaci.
Dan Allah dan Annabi Umma ki yi haƙuri. Duk dai maganan nan kafin a yi ne ake cewa da an sani, amma tun da an riga an yi ai abu ya riga ya wuce. Ni dai yanzu addu'a nake so ki mana Allah ya bashi abin da zai ciyar da ni kuma ya riƙe ni da amana. Ni na san ba rasawa yi ba yanzu ma da na zo zan ci.
Yanzu ma fa ke ka nemi magana. Ba fa cewa nake zo gidana ba. Ba neman ki ne ba ko na aika miki yaro na ce ki zo. Ke kika zo kika samu kuma ina cin guntun dumame na kika buɗe kika tafi kika ce za ki ci. Shi yasa kika janyo kanki magana.
Wallahi Umma tun safe ban ci komai ba.
To sai me ina ruwa na?
Dan Allah ko wani
Ai what ni? Ba dai. Ba dai ai da mun dole. Ha.
Umma ni fa ƴarki ce fa kin sani.
Ah. Sai kuma ki.
Dan Allah dan Annabi Umma ki bani abinci ki ci wallahi yunwa.
Ki san Allah ki tashi ki fita a cikin gidan nan. Ni ma da na ci bai ishe ni ba kin ga ko ruwan lifta ban sha bare ruwan kunu da ban sha a ciki na ba ki tashi ki fice ki bani gu. Sai da na gaya miki daman wannan ranar nake gudun zuwansa kuma gashi nan ya zo ya same ki kuma kin zo babu abincin. Ki je ki can ki karita.
Shikenan. Koma dai menene dan Allah ki yi haƙuri. Ni na san ban kawo miki laifin mijina ba.
Ai bai zuwa ba gayyato ki ne ba. Ko na gayyato ki?
Shikenan. Na gode Umma.
Ki taɓa can kuje ku ci na ɗaya da mai da kuka saba ci da bakin ciki. Kar ki sake dawo min gidan da sunan zan baki abinci ko kuma kina neman wani abu a gona ko sabulu. Ko tsinke ba zan baki a cikin gidan nan ba. Idan baki wanka ba kika yi sati ba zan baki sabulu ba. Idan baki ci abinci ba kika shekara ba zan baki ba. Ko ya aka kawo ki ko jinya aka kawo ki gidan kina yi wallahi babu ruwana da ki.
Shikenan. Yanzu dan Allah ki bani ɗanyen taliya sai in je in dafa mana. Na san in ya dawo shi ma da yunwa.
Cabdi jan ai garan ba dan malam. Za ki tashi ki tafi ne ko kuwa? Ai gobe zan bayar ba. Yarinya can ta ɗaya ya duk talaucin mu baban ki zuƙeƙe. Ni ma babu laifi dai ko daban da kyan dai amma dai babu laifi. Kika je ba irin namijin da ba za ki aura ba saboda kyanki amma kika je ki auri wannan mai shagon matsiyaci ba shi da asi ba sai sati da riga ɗaya. Amma duk baki ji ba.
Idan ba zan ki gaishe shi ba, dan na san shi yana farin ciki da zaman lafiya da nake da mijina.
Eh? Ba zan gaya masa ba, sai dai ki jira idan ya dawo ke ki gaya masa, dan ni ba aikin ki ba ne. Idan da kina so ni ki ji magana ta mana, sai ki bani saƙon na gaya masa. Aikin banza, aikin wofi, an cika ba sami ba. Lokacin da ake gaya miki magana ba ki ji ba, sai yanzu zaki zo mutane ki mararece mutane ki zama abin tausayi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a. Ya aka yi lafiya, me ya faru ne na ga ranki a ɓace? Kin fita daga hayyacin ki. Kukan me kike? Ki daina kukan nan, za ta min da hankali zaki. Zaki ta min da hankali. Haba.
Yanzu fi sabilillahi tun safe ka fita daga gidan nan cewa kai fa zaka je ka kawo min abinci. Har yanzu ƙarfe nawa yanzu? Ba zan iya zama ina jin yunwa ba. Na je har gida gurin Umma ko zan samu abinci. Wallahi ina zuwa Umma koro ni ta yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati. Ya haƙuri, ba na son ki ta min da hankali kike in kina kukan nan. Ta min da hankali kike, za ki sa ni kuka fa. A'a. Tun da na fita nake ta buga buga akan sai yadda zan yi. Haka yanzu na dawo gidan nan wallahi. Ki ya haƙuri. Ya haƙuri, wallahi ina cikin wani yanayi, amma Allah zai kawo ɗauki. Allah sarki.
Yanzu ko gari baka ɗebo a shago ka haɗa da suga ka taho min da shi ba.
Kin gani ko garin kwaki sai in je in nemo miki. Dan saboda yanzu fa a shago fa ba komai fa. Kina ganin fa wannan alewan ma da ta yi ragowa wacce a gidan can ake yi ake kawo mu.
Ka yi haƙuri.
Ya zan yi?
Allah zai rufa asiri. Ba komai. Zan yi haƙuri ko ruwa ne zan sha zan kwanta. Dan Allah kar ka sa damuwa a ranka.
Allah sarki. Kai da ba.
Dan Allah kar ka yi fushi.
Allah ga bayanka. Allah ka kama da ɗauki.
Dan Allah ka yi haƙuri ka tashi. Ka yi haƙuri.
Allah ya miki albarka. Ubangiji Allah ya miki albarka.
Wa alhamdulillah. Ai gurin kira mana zo gaddan gaddan nake so ka bani kuɗin nan nawa, wallahi sai ka mun kuɗin nan nawa.
Eh?
Kuɗin nan nawa da na baka din na kuɗin a tabbafin da na baka.
Mala Abba.
Ba wani malam, ba wannan musantan malam din da kawai ka sauke shi waje ɗaya. Yawwa, ka kira ni ko da akwa sak.
Mala Abba, ka san Allah. Ka gani?
Na san Allah.
Ka gani?
Eh.
Kaga tunda aka yi auren nan. Tunda aka yi auren nan kaga yau sati 3 kenan ko?
Eh.
Ka ce yau sati 2 kana nema na ko?
Sati 2 tur ina neman ka.
To wallahi ni ma neman abin yi nake, dan ba ni da aikin da zan yi ballantana in samu kuɗin ba.
To ni wallahi ban yarda da wannan magana taka ba. Ba wannan magana kwata kwata ma ni a cikin zuciyata ko ni kuɗi na zo ka Allah furka bani. Bai gida na gaba ki ɗaya ta kura mun sai ka ban kuɗin nan nawa. Ni ma sai na bashi kuɗin shi, za a je ina a je a samo dila gaba ki ɗaya zuwa sauke ta gaba ki ɗayan nan. Za a je a yi wani sabon kaya ba.
Za a je kwata nake. Za a je a kakaya.
Kware ma kuwa.
To in Allah ya so ya idan na samu aikin yi zan baka.
Ba wani da kai ba damun ba ka da aikin yi kwa gaba ki ɗaya maka ce ma zo baka bashi.
To shagon da
Eh, da ba sai da ne ma ba wani baka ce ba wannan magana ba ka ce ba matsala ba.
ba ni da matsala ni ai.
Eh, to gashi kuma yanzu kuma gashi na samu matsala gurin ka yi.
Mala Abba, dan Allah, dan Annabi, dan makarantar ka ban Annabi ka yi haƙuri. In Allah da na samu aikin yi zan baka.
Ni wallahi ban yadda da wannan ba. Ban yadda ba, ba wani nan can haƙuri dama. Dama sai kuke kenan dama ku irin ku ne kuke karfa kuke fara karya mutane kenan.
Ba fa karya ka ne ba.
To ai ga alama nan dai.
Ga ka ɗaya.
To ba ni kuɗi na. Ka ban kuɗi na, ba wannan magana cewa wai gashi wai ga na tsaye ga ni ko a tsaye ga ni ga kuma kuwa.
Kana ji?
Ina jin ka.
Nan da sati ɗaya.
Nan da sati ɗaya.
Allah da har gida zan kawo.
Nan da sati ɗaya.
Allah ya
To wallahi ni kayi na farko kayi na ƙarshe.
ta.
Kayi na farko kayi na ƙarshe.
Na gode.
Kayi na farko kayi na ƙarshe nake gaya ma ba.
Na gode, na gode, na gode.
To shikenan ba matsala, Allah kai mu dan to ban.
Na gode.
Allah ya taimake ku.
Allah na tuba wannan.
Wa inna Ilaihi raji'un. Fati kin jawo mana asara. Ai da sai ki ɓoye idan Shamun ya zo sai ki bashi ya kawo min asirrance, ba ki tona mana wannan asirin ba. Shikenan.
Kin ce shan na aiko shi ragewa yake yi, shi yasa bai zaman masoya.
To nawa kika ebo kuɗi? Nawa kika ebo?
Umma, akwai kuɗi a jakar. Akwai kuɗi, a'a ba su ba ne, akwai kuɗin da aka bashi ajiya na taho da shi.
3,000? Ai dubu. Ni abun bakin ciki na ko ni abun bakin ciki na ma guda ɗaya ba sakin ki da aka yi ba. Da kin ebo wadataccen shinkafa da taliya da indomi wanda zaki cikin murmure ki ci zawarcin ki, kuma ki ibi wadataccen kuɗi da zaki sayi atamfofi da lesuna da kaya masu kyau, ki make up, ki samu bazawari mu sake tatsa. Dan ke ne ni ke ce jari na.
Wallahi ba abin damuwa ba ne, akwai kin san ina ɗibawa ne in raba biyun aiko miki rabi.
Kin Au, kin ebo da yawa? To ai sai ki
A ya ma ishe mu jari. Ni yanzu zawarci ma yanzu na fara.
ai ni ba jarin ba, ai ke ce jari na. Ki gyara ki fito can ta ɗaya ya ai da sai ki bayani ki ce kin kwaso da yawa, kin ai ba zan magana ba.
To Umma, ba sai dai wanka ne kwalliya ba tukunna. An ce ma Kamsusu ya yi kuɗi, yanzu kansa zan koma.
A'a ba dai.
Aha.
Ai sai kin allurar nan ta fari. Mu je mu je mu je mu je ciki mu je a gaba ai ba ki sana.
To Umma, yanzu ina laifi.
Allah ko mu je ɗan nan.
Ita rayuwar duniya a ce matan nan ta dage dole sai da kuɗi za ta zauna. Rayuwa ba sai da mai kuɗi ba, a hankali ake bin rayuwa, a bita a zan kwanciyar hankali, mijinki da rufin asirinki yana son ki, ku zauna lafiya. Kai kana cewa muna wani gulma, mu ba gulma ba, gaskiya muke. Ita ba yarinyar nan ta auri talaka ɗan wata saboda tana da hankali.
Gaskiya ne.
Ta zauna hankalinsa a kwance, ita ta ce sai mai kuɗi. Saboda haka kuma su masu kuɗin nan kai komai ɗan a sannan ake masa.
Komai da hankali.
Ni saboda ni yanzu haka ma da kake gani na ce wallahi ina son ta. Je kawai mu daga ko ba ka san zaura sun fi daɗin abu.
Allah maza.
Wallahi na gaya ma bayan
Ɗauko mota gayan nan mana an jima ko sai
sai mu leka ba dama ba ta fi son mai kuɗi dama za ta ga kuɗi.
gayan
Za ta wallahi za ta ganin mu yanzu na gaya ma.
ko ba mu da ko sisi.
Ko sisi ba. Ket ko ce na gaya ma.
Ya wai ba wani garin kwakiya da kyau.
Right, ya ƙare na gaya ma kawai dai sai a hankali. A sai yanzu an ƙara mun matsayi.
Wai
Hausawa, Road, Sallari, har da mana ni nake ba su wuta.
duka kake ba su wuta kenan. Yanzu mata.
Wallahi na gaya ma ba kyau nan ba wani cincin ɗina ne ma dai a jibi ba gan shi nake nan. Tamin ɗin shi da ɗan ruwa na a gefe zuwa anjima mu kansa.
Allah ya dafa mana mu.
To, ka dawo lafiya, Allah ya kiyaye hanya, Allah kuma ya ba da sa'a.
A amin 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 amin.
Khalifa ya fito.
A kina ji ka abin da nake so da ke a kulle gidan nan.
To dama me zai sa a bar gida a
A to ai saboda ba na son yara su firgita ki su bani matsala.
Ni ka san me yake damuna yanzu?
A
Wallahi bai kamata ka fita ba. Jiya jiya fa ka duba aka kawo ni gidan nan. Ai yau kamata ya ka zauna ka huta. In an kawo wuta ka kunna fanka.
mu ɗan yi kallo.
Ina muke da fanka?
To kuma in ban da abinki Allah na tuba ko fanka na kalla ai na kalle ta sannan tana busa min ke ina kallon ki.
To shi kenan. To Allah Ubangiji ya ba da sa'a.
Eh, ai ni zan kallon baki ba. Amin amin.
Allah ya kiyaye.
Amin baby. Yanzu zan fita. Gidan nan na gaya miki kar a bar shi a buɗe a kulle shi. Domin ba na ƙaunar yara. Kin san yara amarya yadda take yadda kika san yawwa da Allah.
Ba damuwa. Duk abin da kake so haka za a yi.
Yawwa amarya. Yanzu zan je sai na dawo.
Ok,
Hai amarya. Kan ba na son tafan baki ba. Ina bakin ciki da ɓacin rai zan fita.
to ai ni ma idan ba dan fita za ka yi nema ba, ya za a yi nema in barka?
Baby baby.
Okay, bye bye.
A to sai na dawo.
Na maƙociyarku Wa?
Sauri nake in buga rigar nan. Eh?
Babar su Maryam da take ta zuga ta je ta riƙa sato wa mijinta abinci dan ta kawo musu ci.
Ya sake ta?
Na abinci wallahi ya suke ta.
A maganin ta kenan da kwaɗayi ai da wahala.
Yanzu gashi ni abin da ya bani mamaki. Kaga yanzu ba abinci gashi ya koro ta.
Eh. To shi wannan mai da ya auri ƙanwarta fa?
A kan wata
Eh mana ita ɗayar wa ake ce mata? Ni ban san sunansu ba, ka san ba sabgar su nake shiga ba.
suna nan tana zaman lafiya da mijinta. Kuma kaga shi uwar ta riƙa yana ajawali dan ta ga tireda ce da shi.
A to kai ko wannan a bushe a yunwace.
To
Ai dole ne a ringa raina mai hankali.
ai ta'ani min Allah wal ajratu min shaytan.
Eh amma da Allah ya ce ka tashi in taimake ka baka da ko sisi ka ce za ka yi aure da kuskure a ciki.
Shi gashi
Da aka da kuskure abokina.
aboki da yake da kai dai ba goyon bayan mai tiredan nan.
A'a to ai mai tiredan ne ba shi da komai ya ce zai aure.
To yanzu gashi shi riƙe musu. To gashi yanzu shi riƙe musu ɗan.
Abokina nan fa zuwa ne daga wannan daga shi sai wata gullusuwa duk ya sai da kayan ciki. Shi mai tire da ba komai a ciki. Kana wata magana kawai mutane lokacin ku bai ku ce wani sai kun aure, sai Allah ya aure ma za ka yi aure fa.
In tambaye ka mana.
To.
Kana nufin ita ma ƙofar zama haƙuri take?
Eh, gaskiyar magana ya ci uwar zaman haƙuri da ƙyar suke ƙoshi.
To ai dai ta fi yayar ne. Tunda ita dai tana zaman gidan auren.
Eh, ta ƙara mutuncin aurenta.
Ita wacce Ita wacce ga ta sheƙo ta.
Amma dai kai aure ba ka da abin yi da matsala.
Ni fa kan ta fi ta ishin ba bisa ya ko bugun ma ba a kawo ba.
Allah. To na ga ta guda ɗaya ce ₦50 ɗin da ita zan ɗan maleji ko wake da shinkafa in samu.
Ma ci dai. Dan ni dai ba zan bugu.
Me? Wallahi ni kaɗai zan ci abokina. Je naka da ka siya kai kaɗai ka ci. Kawai ka yi min uzuri yanzu yunwa nake ji wallahi.
Allah ya canja mana sana'a dai.
Amin. Amin. Amma wannan tafiyar fa da wahala a ciki.
Birni mai shan wahala.
Musamman ma yaran nan su ne. Allah ya ƙi ya ƙera kuma ya ce bugu zai yi.
To birni to birni lafiya. To birni lafiya ne.
Kuma gezina su ɗaya ɗanka a rayuwa wai shi bai daba ɗan birni.
Ai to ni wata ka san me? Ranar na tambaye shi wai sai yana ina. Wai an buge shi an wai an.
Kin zo kin sa ni a gaba kin yi tagumi kin yi shiru. Menene? Shikenan kuma dan mijin Maryam ya sai gida, ya sai mota, sai ki ɗaga hankalinki. Arziki ba rufi ne na Allah ba? Eh, ke da ba cikin arzikin ke cikin daula ba? Su suna cikin tsiya da babu. Daga kullum.
Ba Umma, ya kike wannan magana? Gaskiya ni Umma ke kika cuce ni.
Kin ga Fati, ba na yi haka ba ne dan ba na son ki. Wallahi na yi ne saboda ƙaunar da nake miki da biyayyar da kike min, shi yasa ni ma na ɗora ki a wannan layin saboda ke ma ki ɗan samu abin kanki. Amma ai ba na yi haka ba ne dan ba na son ki. Ita kuma Maryam da shike ba ta da biyayya, shi yasa ce ta auri talakan ta ƙarita. Cin ƙanzo ma ai ya ishe ta.
To yanzu Umma, Umma yanzu da wani ido za mu kalli Maryam? Kina gani ko sutura arziki ba ne da ita. Kina gani fa.
Kuma albozarancin ki na aikin fito da kaya da yawa.
Ba magana almubazzaranci Hajiya, ai ba mun siyar mun ci abinci.
Haka ne.
Kina gani ran nan fa ta kika in ebi kala ukun kai bakin rini.
Yanzu da wani ido za ki je ki kalli Maryam ke ta ara miki atamfofi guda biyu?
Ba ma aro ba Umma, ko wanda take sa a tsakar gida ko kala biyu ne ta bani.
Amma na abun kunya da yawa yake. Ba so dai ba haka ne kada miji ya. Ke duk yanzu samarin babu kowa shikenan sun watse?
Babu.
Babu zauri ko ɗaya?
Dan ran nan ma baki ga wanda ya biyo ni ba Umma. Umma sai kin mun kuka.
Ta gajan ta gajan ko? Ki haƙuri wallahi Allah ƙauna ce ta sa an ɗora ki a wannan layin. Wallahi ki haƙuri kai.
Ya za a yi?